أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، yan uwa masu sauraro a daidai wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na fasarar hudubar harami wanda ke zuwa mai sauraro daga haramin Makka a daidai wani lokaci. Fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani ya riga da ya hau bari, kuma ana ci gaba da kiran sallah domin gabatar da wannan hudubobi guda biyu tare da jagorantar sallar Juma'a a wannan rana mai albarka wadda ta ce Juma'a ta biyu a bayan sallah ta idin layya ta wannan shekara mai albarka, wanda yau take 17 ga watan Zulhijja, shekara ta 1441 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani yana daga cikin limamai na khams salawat waɗanda Allah ya ba su iko suka sake zama kuma limamai na Juma'a a wannan masallaci na haramin Makka, wanda ke saƙo ne na al'umma ta duniya ga baki ɗaya, zai zo ga al'umma musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna fatar Allah ta'ala datar da mu da wannan hudubobi da malam zai gabatar a daidai wannan lokaci yanzu insha Allah ta'ala. Mu kuma muna neman taimakon Allah a wajen fassara da kuma fahimtar abin da Allah ta'ala zai sa ga mana. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, kuma muna neman gafararsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ta'ala ya shirya da shi bai da mai batarwa, wanda kuma Allah ya batar baya da mai shiryarwa gare shi. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida lalle Annabinmu Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku tsoron Allah mafi girman tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sa'annan kuma ya sanya daga gare ta matarku, sannan ya tada mazaje masu yawa da kuma mata. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa ku kuma ku neman taimakonsa da zumunci. Lalle hakika Allah mai kiyayewa ne. Ya ku waɗanda suka ce masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wadda take mai inganci. Allah zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya ma Allah da manzansa da'a, lalle hakika ya samu babban rabo. Bayan haka, lalle mafi girman zance shine littafin Allah, musannan mafi shari'a ta ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amurra kirkirarrunsu, dukkanin kirkiran al'amura bid'a ne, dukkanin bid'a kuma bata ce, dukkanin bata kuma gidan wuta ce makomarta. Ya ku taron musulmai, Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni, sa'an nan ya saukar tare da su littattafai don a kira mutane zuwa ga tauhidi da kuma kaɗai tashi kaɗai baya da abokin tarayya, da fito da mutane daga duhu zuwa ga haske, da shirye da su bayan matarsu. Ya kasance daga cikin rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko muna wannan al'umma ɗin, ita ce kuma a mafi ƙarshen al'umma, mafi girman manzanni da annabawa, manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya zaɓe shi ya girmama shi a tsakanin dukkanin manzanni, kamar yadda ya zaɓi al'ummarsa ya zaɓe su kuma ya girmama su akan dukkanin al'ummomi. Babu wata hanya, babu kuma wani jin daɗi sai dai bin abin da gaskata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar labari akai, da nisantar abin da ya hani akai, kuma ya tsoratar kada kuma a bauta ma Allah ta'ala sai da abin da ya shar'anta. Ya ku taron musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai rahama ne, mai kuma tausayi ne, mai nasiha ne, masoyi ne alkhairi ga wannan al'ummar tasa. Allah ta'ala na cewa Lallai haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku wanda ke maɗaukaki, wanda Allah ta'ala girmama, mai kwaɗayi ne gare ku akan rahamar Allah gare ku. Idan ku juya baya gare sa, to ku sani eh Allah ta'ala ya isar masa, shi kadai ga Allah ta'ala yake tawakkali, kuma shine ubangijin al'arshi. Ya kasance daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin wasici, tana da kuma alaka da abin da ya zo a cikin wannan wasiyar tasa, tana zama a cikin dukiya da kuma wani makamancinta. A cikin dukiya ita ce wadda Allah ta'ala ya bayani akan shari'ar ta da kuma tabbatar da ƴan uwantaka da kuma abin da yake ɗauke da na wasiya ga wanda ya wasiya gare shi, da kuma wannan ɓangare ne na abin da Allah ta'ala ya sa ya wasici gare shi a cikin dukiya, kuma akwai wanda ba cikin dukiya ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi akan cewa a samu abi tsari mai kyau da kuma tabbatar da maslaha wajen kawo abin da zai taimaka da kuma ɗauke kawuna akan abin da zai cutar da mutane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina muku wasici jin tsoron Allah. Haka wani sahabi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasici akan kaza da kaza. Duk wanda ya bi wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai same su cewa lalle cike suke da ɗauke da darussa waɗanda suke ɗauke da al'amura na hikimomi da kuma babubuka da yawa na rayuwar ɗan adam, wataƙila ka gansu a cikin duniya ko kuma al'amarin lahira, amma akan al'amarin lahira ita tafi girma, wannan kuma ake ganin tana yalwata gare su. Ya ku bayin Allah, daga cikin wannan wasiyoyin akwai wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen da ya wasiya akan da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma karanta shi da aiki da shi. Abu Zarr Allah ƙara masa yadda yake cewa na ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai mun wasici. Sai ya ce ina maka wasici da karanta littafin Allah, domin shi haske ne gare ka a nan duniya kuma taska ce gare ka a sama. Ibn Hibban ne ya rawaito na hadisi. Lallai wannan littafi mai girma yana ɗauke da rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya a cikinta, wanda kuma shine abin da Allah ta'ala ya sanya shi don ya zama alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Allah ya bayyana mana irin waɗannan da kuma abin da yake na gaibu a cikin rukunin imani guda shida. Hakanan Allah ta'ala ya farlanta waɗannan a cikin ibada, sa'annan ya kawo kuma a ƙawa'id na mu'amala a tsakanin bawa da ubangijinsa, har yadda ya haɗa tsakanin waɗannan bayi gaba ɗaya a cikin addininsa na musulunci. Allah ta'ala yake cewa lalle mu musulmai ƴan uwan juna ne. Hakanan kuma a kula da abin da ya shafi zamantakewar gida ta tausayi da soyayya da sauke wajiban da Allah ta'ala ya ɗaura mana. Allah ta'ala na cewa mata suna da haƙƙi a kanku kamar yadda kuke da kuma haƙƙi a kansu. Hakanan mazaje suna da daraja akan matansu. Hakanan shari'ar Allah ta yi bayani akan hanyar neman kuɗi da kuma jin daɗin rayuwa, musamman a cikin rayuwar. Allah ta'ala yake cewa ku tafi a ban ƙasa kuma ku ci daga cikin arzikin Allah, lalle makoma na koma gare shi. Hakanan Allah ta'ala ya yi bayanin wannan tsari a cikin ban ƙasa. Allah ta'ala yake cewa lalle hakika mun zo da manzanni, muka aiko su da ayoyi bayyanannu, muka saukar da littattafai da kuma mizani gare su don su tsaye da adalci ga mutane. A cikin wannan ne Allah ta'ala saukar da ƙarfe, akwai kuma tsanani da kuma amfani ga mutane gare shi, dan Allah ya san wane ne zai taimake shi da addininsa da annabawansa da gaskiya. Lalle Allah ya kasance mabuwayi ne mai ƙarfi. Hakanan Allah ta'ala ya sanya wannan tsari ya zama akan tsarin hukunci da kuma tabbatar da tsari a cikin wannan ayar. Allah ta'ala ya yawaita faɗin wannan, dukkanin wannan muna ganin nusarwa ne na hikima da kuma wa'azi mai girma. Allah ta'ala ya gaskiya inda yake cewa lalle wannan alƙur'ani yana shirya da ku zuwa ga abin da ke shine daidai, ya muku kuma mummune bishara wanda suke aiki da ƙwarai da kuma aiki nagari, su sani suna da kyakkyawan sakamako a lahira. Allah mun albarka da ku a cikin littafin Allah da kuma shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan da kuma ayoyin Allah masu hikima. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafar Allah da ni da ku da sauran musulmai daga dukkanin laifi da kuma zunubi. Don haka ku nemi gafar Allah kuma ku tuba gare shi. Lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne mai tuba ne. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai kyautayi, wanda ya karrama mu da Alƙur'ani, Ya sanya shi kuma ya zama ɗaukakakke a cikin zukatan waɗanda suke masu imani kuma ilimi baya iya ɓoyuwa ga mutane, kuma ko ya tsufa saboda yawan karanta shi ba, ko saboda yawan lokaci da aka saukar da shi ba. Ina gode ma Allah akan ni'imominsa kuma ya neman ƙari akan wannan. Ina salati da taslimi ga wannan fiyayyen zaɓaɓɓe annabin nan wanda halaye suka kasance Alƙur'ani, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalansa da kuma sahabbansa wanda suka karanta Alƙur'ani kuma suka karanta da shi a tsakaninsu, kuma suka yi ma junansu wasici da shi, har ya kasance wani tsari ne na taskar muminai da kuma hanya ta fitila ga waɗanda suke masu neman taimakon Allah. Bayan haka, Ƙur'ani mai girma haske ne ga wanda Allah ta'ala ya datar da shi subhanahu wa ta'ala. Allah yana ɗaga darajar wasu da Alƙur'ani, ya kaskantar da wasu kuma saboda Alƙur'ani. Duk wanda ya riko da shi ya aiki da shi, lailai yana daga cikin wanda Allah ta'ala ya ɗauka darajar su azza wajal. Wanda kuma ya ƙaurace mu Ƙur'ani ko juya mai baya, ya halaka kuma ya taɓe a duniyar lahirarsa, kuma ya kasance daga cikin shaƙiyan mutane. Ibn Jauzi, Allah masa rahama, yana cewa Alƙur'ani ya fi kowane tsari na sihirin Haruta wa Maruta tasiri, domin Haruta wa Marut suna raba tsakanin masoyi da matarsa, kuma duniya tana raba tsakanin duniya da ubangijinsa, da bawa da Ubangiji. Idan bala'i da kuma fitina ta ishe ka, musamman a cikin irin wannan lokuta da muke da su na ƙarshen zamani, to ka sani cewa lalle Alƙur'ani karan littafin Allah ne. Ka sani cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, yana tabbatar da kai akan gaskiya ne. Haka Allah ta'ala ke cewa, da haka ne Allah ke tabbatar zukatan mumine akan gaskiya. Haka nan Allah ta'ala yake sanya masu jin daɗi a cikin tsarin wannan natsuwar tasu da kuma samun koda suna cikin musiba. Yana daga cikin girman wannan abin da ya ɗauke musu wannan musibar shine ambatan Allah. Ku sani da ambatan Allah ne ake samun tsantsuwa a cikin zukata. Ƙarshen magana ta kenan. Duk wanda Qur'ani ya shigaltar da shi daga ambatan Allah kuma ya yi ma Allah ta'ala da'a, zai kai shi babban matsayi. Dukkan wanda ya kuma kula da maganar Allah, fifikonta akan maganganun mutane kamar fifikon Allah ne akan bayinsa. Umar bin Abdulaziz ya rubuta ma gwamnoninsa cewa kada ku yi amfani da ko wata dama ta hanyar taimako a wajen aikin ku face ma'abota Alƙur'ani. Suka ce masa, mun rubuta gare shi, ai mun duba ma'abota Alƙur'ani sai mu ga wasu ba su san komi ba. Sai ce duk da haka ku zama cewa kun yi riko da ma'abota Alƙur'ani. Idan har ba a samu alkhairi a wajensu ba, to wani da ba su ba ku babu alkhairi tare da shi. Ina roƙon Allah ya sanya da ni da ku a cikin ma'abota Alƙur'ani, musamman ya zama ma'abota Alƙur'ani su ne keɓantattun Allah, ya sanya mu daga cikin wanda suka haddace shi kuma suka karanta shi kyakkyawan karantawa kuma suka yi aiki da shi. Madalla, madalla da wasiya, madalla kuma da wanda aka yi wasiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa littafi ne muka saukar da shi zuwa gare ka mai albarka don ku tunani a cikin ayoyinsa, kuma ma'abota hankali su yi tunani akan ayoyinsa. Kuma ku sani ya ku bayin Allah, Ubangiji ya umarce ku da yin salati taslimi ga shiryen annabin nan, wannan mai albarkan nan, Muhammad bin Abdullah. Allah ta'ala yake cewa a cikin littafinsa, lalle a hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka ce masu imani, ku yi salati taslimi gare shi. Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa dukkan wanda ya masa salati guda ɗaya, mala'iku ba za su gushe ba suna mai salati muddin yayi mun salati guda ɗaya. Ko ka ga dama ka ƙara dan ka ƙara samun salati, ko kuma ka rage dan ka samu ragin salati, wannan zaɓin ka ne. Allah ka yi salati taslimi ga annabi Muhammad da kuma annabi iyalin Annabi Ibrahim, kamar da ka yi salati ga Annabi Ibrahim da iyalinsa. Allah ka yi albarka ga annabi Muhammad da iyalinsa, kamar da ka yi albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika Allah kai abin godiya ne. Allah ka yarda ga khalifofin nan guda huɗu, shiryayyun nan wanda suke shiryarwa, wanda suka karar da rayuwarsu a wajen taimakon addini kuma suke aiki da shi, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa garan tashi alkiyama, da mu da su a cikin afuwarka ya Allah, da karamcinka da tausayinka. Ka gyara kuma shugabanninmu ya Allah, da kuma masu kula da al'amuranmu. Allah ka datar da Khadimul Haramain Sharifain, ka yi albarka cikin rayuwarsa, ka kuma toshe laifukansa ya Allah.
Allah ka datar da shi da yarimansa, ka sanya su zama sun samu tsari daga dukkanin sharri. Allah kuma ka tsare mu daga matsiya Allah, makiya tauhidi. Allah ka datar da shugabannin musulmai wajen aikin littafin ka, tabbatar da shari'arka, sanya su zama cewa rahama ce ga waɗanda suke jagoranta. Allah kai ne Allahu wanda ke babu abin bauta da gaskiyar cancanta sai kai, kai ne mawadaci mu ne talakawa, kai ne mawadaci mu ne talakawa. Allah saukan mana da mamakon ruwa daga sama, kar ka sanya mu daga cikin wanda kake ɗebe mu ruwa ya Allah. Allah shayar da mu ka kosar da mu, Allah shayar da mu ka kosar da mu, Allah shayar da mu ruwa mai yawa wanda ke mai daɗi, mai lafiya, wanda ke jin amfani, mai amfanarwa ba mai cutarwa ba. Allah muna neman tsarinka daga kaucewar ni'imarka da ɗaukewar lafiyarka da kuma mummunan kamunka ya Allah, da dukkanin fushinka ya Allah. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah yana umarni da adalci da kyautatawa da kuma ba mu ma'abota kusanci haƙƙinsu, yana hani akan alfasha da abun ƙi da kuma mummunan ɗabi'a. Allah yana muku wa'azi da wannan, wala Allah za ku ambatu, ku ambaci Allah sai ambace ku, ku gode masa akan ni'imomin da ya muku sai ya ƙara muku. Lalle hakika ambatan Allah shine mai girma, Allah kuma yana sanin wanda kuke abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani ya tsaya da wannan huɗuba tasa guda biyu da ya jagorance su a wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka. A halin yanzu kuma malam zai jagoranci sallah ta Juma'a domin cika wannan ibada ta wannan huɗubobi da kuma sallar Juma'a da ake a wannan rana ta Juma'a. Mun da yadda malam ya ja mana hankali akan wasici akan Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam littafinsa mai girma. Littafi ne Allah inganta ayoyinsa, aka kuma sanya shi zama mai hikima. Dukkan wanda ya karanta Alƙur'ani lada zai samu, wanda kuma ya aiki da shi Allah ta'ala zai girmama ladarsa, wanda yake amfani da Alƙur'ani kuma Allah zai kusantar da shi daga cikin bayi zaɓaɓɓu gare shi. Wanda ya juya ma Alƙur'ani baya ya sani ya zama wanda ya ƙaurace ma Alƙur'ani, Allah ta'ala kuma zai mai hisabi da damƙa, wadda damƙar Allah kuma damƙa ce mai tsanani a gobe alƙiyama. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama abin karantawa, abin maimaitawa, baya tsufa saboda karanta shi, sa'annan kuma ba a gajiya da shi, saƙonsa kuma kullum maimaituwa yake yi. Ana aiki da shi a samu lada, ana kuma aiki da shi a samu cikakken imani tsakaninmu da mahaliccinmu. Lalle Alƙur'ani mafi girman wasiya ce da Allah subhanahu wataala ya turo amintaccen annabi mala'ikan nan, mala'ika Jibril, Allah ta'ala ce nazala bihi ruhul amin, zuwa ga fiyayyen annabawa da manzanni akan zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ya zabi kuma kyakkyawan yare, mafi alkhairin yare shine balarabci, ya saukar da Alqur'ani da shi bilisanin arabiyyin mubin, wanda ke larabci kuma yare ne mai fasaha. Aka saukar ma mafi girman al'umma, cikamakin al'umma, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka saukar mata da wannan Alqur'ani dan ya zama cewa sun amfana da shi kuma sun yi aiki da shi. Allah ta'ala ya ba su lada da girman daraja. Lalle hakika wanda ya kaurace ma Alqur'ani, Qur'ani zai yi shari'a da shi a gaban Allah, ya ce ya Ubangiji, waɗannan al'umma sun kaurace mini, sun sanya ni na zama abin nisantawa daga gare su. Dukkan wanda ya karanta Alqur'ani, Allah ta'ala yana girmama ladarsa da harafi ɗaya, Allah ta'ala zai baka lada 10. Dukkan wanda ya karanta alif lam mim, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya lada 30, ga alifun ga lamun ga mimun, kowane harafi lada 10. Madalla ga mutumin da ya shagaltu a wajen karanta Alqur'ani, hasarar taɓewa ta tabbata ga mutumin da shi ko ya shagaltu da ƙaurace mu Alqur'ani. Dukkan wanda ya riko da Alqur'ani ya tsira, wanda kuma ya ƙaurace mu Alqur'ani hakika ya halaka, ya taɓe, ba ya da mai taimako a gare shi, ba ya da kuma mai shiryarwa, domin shiriya tana cikin Alqur'ani. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khairul kalam kalamullah. Shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi girman shari'a. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kuma abin koyi. Maganar Allah kuma ita ce kyakkyawan zance, wanda zancen Allah ta'ala kamar yadda malam ya faɗa, fifikon zancen Allah akan zancen bayi shine kamar fifikon Allah subhanahu wataala akan halittarsa, mutane da aljanu, duwatsu, bishiyoyi da dabbobi, dukkansu ba su kai kima da daraja ta maganar Allah subhanahu wataala ba. Wanda ya riko da maganar Allah zai samu gata da kuma shari'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga masahabbai wasici da karanta Alqur'ani.
Kuma karanta Alqur'ani ambato ne na Allah. Allah kuma ta'ala yana cewa: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lalle hakika ambatan Allah da shi ake samun nutsuwa a cikin zukata. Shi ko Alqur'ani ne zikirun ne laka wa liman qablak. Allah ta'ala ya sanya shi ambato da kuma labari na waɗanda suka gabace mu da wanda suke gaban mu. Duk Alqur'ani ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin waɗannan al'amura. Dan haka yan uwa musulmi, mai wayo shine wanda ya riko da Alqur'ani, wanda kuma ke taɓaɓɓe hasararre shine wanda ya kaurace ma Alqur'ani, ba zai kuma samu wannan lada da tagomashi da Allah subhanahu wataala ke bayarwa ba. Allah muna roƙon ka sanya mu daga cikin mabuta Alqur'ani masu karanta shi da kuma tunani a cikin ma'anoninsa da kuma aiki da ayoyinsa. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani da ya gabata da khutba, ni da na fasara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.